'Yan mata, ji mana. 'Yan mata. Ya ina magana kin yi banza da ni?
Saboda ina da inda zan je ne.
Kin san ni kuwa?
Bana ma buƙatar in sani.
To dole ne sai kin san ni.
Saboda me yasa?
Saboda ina son ki.
So kuma?
Yes, ke ma kina so na ko?
A'a.
Eh?
Ɗan soyayya garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta kashina. So ƙauna ga ɗan soyayya, babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya, ɗan soyayya so, me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Mari na fa kai.
Na mare ki ko za ki rama ne?
A'a, ba zan rama ba. Amma ka sani wanda ya halicce ni ya halicce ka, shi zai rama min, ya ishe ni alfahari.
Zan tattaka ki a nan wajen, ni ke gaya min irin wannan magana. Kin san waye ni ko kike gaya min irin wannan maganganun?
Ba zan taɓa jin tsoron ka ba. Kuma ka sani tun daga yanzu zan kai ƙaranka gun Ubangiji, saboda shi ya hani da zalunci, kai kuma kana aikata ta. Duk lokacin da na sa goshina a ƙasa sai na ma Allah ya isa.
Ke? Wallahi yanzu zan karere ki. Kin san da wa kike magana? Kike ɗaga mai murya a wajen nan?
Daga yau kar ka sake yunƙurin yin haka a gare ta. Domin ko wannan ɗin zuciyata ce, ina matuƙar son ta har cikin raina.
What? Haba boss. Dan Allah kada ka bari soyayya ta ruɗe ka.
In dai haka ne kuwa soyayya tabbas ta ƙwace ni. Haba, za ki wuce kuma baki min sallama ba?
Na shiga uku.
Ko murmushi ba za ki min ba?
Har abada.
Ni fa daga yau za ku yi ta ganin wasu sauye-sauye a tattare da ni, saboda a zahirin gaskiya na riga na faɗa soyayya.
Kai boss, gaskiya mu wannan soyayya ba wani rana da ta yi mana.
Ya na iya, zuciya ce ba ta da ƙashi, baka san me zai iya faruwa da kai ba.
Yes. A'a kai. Abokina.
Ya ne, daga ina kake?
Daga wajen mutuniyar mana. Kai tun da ka gani cikin annashuwa da walwala ya kasan ai sanadiyar ta ne ai.
Ku fa kuna da matsala. Da an taɓa ku, ku ba ku da wata magana sai ta soyayya.
Gaskiya ka faɗa abokina, wallahi ina son Ashanti fiye da tunaninka.
Ai sai ka je kai ta santa, wahala ce bata ishe ka ba.
To kai bari in gaya maka wani abu. Kai jaje kamata a yi maka. A ce mutum haka zai rayu babu soyayya?
Kuma a haka na fi ku farin ciki domin babu abin da zai dame ni.
Kai dai ka faɗi gaskiya, wanda ya bar so ai tamkar maraya ne wanda ba shi da kowa a duniya.
Kaga, ɗan dakata da wa'annan maganganun naka, kada ka kula da ni domin ka san ba zan ɗauki haka ba.
Zubaida, Zubaida. Wai lafiya kika shigo ɗaki? Wai me ke damun ki ne?
Wallahi ciwon kai da ɗan zazzaɓi ke damuna.
Zazzaɓin ne kike ce ma ɗa?
Eh mana mama, ɗa ne mana, ai inda sabo na saba.
A'a, ya kamata ki gaya min in ba kya jin daɗi sai a ɗauki matakin da za a ɗauka.
To mama.
Bari a nemo magani.
Alhuda huda sarkin karatu. Kita kina zaune a nan.
To ai ni abin da ya kawo ni kenan. Ba dole in yi ba.
Waye ce ba za ki ba? Amma kin san rayuwar nan taɓa kiɗi taɓa karatu. Nishaɗi kuma yana da daɗi.
Karatun shine nishaɗi na, shine abin da nake yi kawai na ji daɗi saboda karatun burin iyayena ne.
Gaskiya kina ba wa kanki wahala. Ya na ga kaman da damuwa a fuskar ki, wa ya taɓa min ke ne?
Wani ne ya mare ni.
Mari?
Wane ne shi?
Ni ma gaskiya ban san sunan shi ba.
Za ki iya kwatanta mana ya kamanninsa yake?
Zan iya.
Maza maza ki kwatanta min yanzun nan.
Me za ki mishi?
Zan je in ɗau fansan abin da ya miki ne.
Na tabbatar ba shi da imani don wallahi zai iya sumar da ke.
Wallahi ko kashe ni zai yi sai na rama miki abin da ya miki saboda ke ba baiwa bace. Ba a hannunsa kike a makarantar nan ba.
Wannan gaskiya ne. Domin ko ba ta da abokin faɗa a cikin makarantar nan. Don haka ba za mu bari wannan abun ya tafi a banza ba.
Na gode da wannan ƙauna da kuka nuna min. Ni iya wannan ma kaɗai ya ishe ni, ba sai kun je gun shi ba.
Me yake nufi?
Ina nufin tunda ni aka yi wa, to kawai mu bar shi da Allah, Allah zai min sakayya.
Ba zai yiwu ba. Gwara mu nuna masa cewa 'ya'ya mata muna da 'yanci, kuma mace ce ta haife shi, ta shayar da shi, har ya mata fitsari a hannu, sannan yanzu ya girma zai raina 'ya mace, wallahi bai isa ba.
Ba na so a samu matsala.
A ina yake?
Gaskiya ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda ba za ku iya da shi ba.
Umma, me kuma zaki da magani?
Ke zan baki sha.
To Umma, na ce miki ba ni da lafiya ne?
Haba Habiba. Har sai kin gaya min baki da lafiya? Kar ki manta tun kina ƙanƙanuwarki. Idan har kina cikin wani matsala, to nan take nake ganewa.
Allah Umma?
Eh mana, ciwon ciki ko? Har kike magana cewa ya ma aka yi na san baki da lafiya, to ba ma uwar ba kenan.
Allah Umma ko?
Eh mana. To shi kenan. Zai faɗa tunda an sha magani. Allah ya sauwaƙe.
Amin amin.
Wai kai ka san akan wa muke magana kuwa?
Na sani, shi yasa ma na ce ba za ku yi nasara ba a kansa. Saboda ba shi da kirki. Ni kaina da ƙyar na ƙwaci kaina a wajensa.
Wai wane ne shi ɗin da zai gagari kowa a cikin makarantar nan?
Na ji daga bakin wasu ɗalibai suna cewa wai ɗan wajen tsohon kwamishina ne, shi yasa yake abin da ya ga dama daga lokacin da yake so ya yi.
Kowaye shi, yau sai mun nuna masa cewa ƙaryarsa ta sha ƙarya. Don wallahi sai ya gane kuskurensa.
Babu ruwana, duk abin da ya same ku.
Mun ji to, ka faɗa mana inda yake kawai.
Wai amma ku a ranku kwata-kwata ba kwa jin tsoro?
Idan har akwai tsoro, ta ya za a yi nasara akan maƙiyi?
Ka san ana cewa babu mace mai kamar maza ko?
Tunda ka yarda da hakan, kawai ka faɗa min inda zan je in gansa.
Ok, to shikenan an gama kawai.
Albishirinku mutanen ƙasar Nijar, nesa ta zo kusa, ina masu buƙatar kayan gyaran jiki kamar mayamayai, sabaya da sauran duk wani nau'in kayan gyaran jiki.
Ku tuntuɓi Aisha Mayaƙi a shagonta da ke Nijar a Birnin Konni. Masu buƙata su neme mu a wannan lambar wayan domin sayan ɗaiɗai ko sari. Kuma duk inda kake za ka iya siya a aika maka kayanka a duk inda kake a faɗin duniya.